A fusace matasan TikTok sun fito sun yi zanga-zanga kan Sultan JGN. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wasu, ko kuma in ce wasu manya-manyan gaggagaggan 'yan TikTok, musamman ma irin su CP on Top da kuma 'yan Alhaji, sun fito a yau ɗin nan sun yi zanga-zanga domin a sako Sultan JGN. Inda a taƙaice dai sun gudanar da zanga-zangar ne dai a jihar Kano, inda kuma dai kowa ya sani dama Sultan JGN haifaffen ɗan jihar Kano ne, inda fa suka je Government House na jihar Kano domin su je su gudanar da zanga-zangar a wajen, inda dai zanga-zangar dai ta ƙunshi abubuwa irin kamar haka, inda a zanga-zangar dai an samo wasu cardboard paper inda suka rubuta fa su fa suna buƙatar a sako musu Sultan JGN, domin kuwa fa in dai ba haka ba Kano babu zaman lafiya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane wa idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Dandazon gamayyar masu amfani da kafafen sada zumunta, wato social media influencers, sun yi dafifi a ƙofar shiga gidan gwamnatin jihar Kano yayin da suke gudanar da zanga-zangar lumana tare da neman ɗaukin gwamnatin Kano bisa kama guda cikin abokan sana'ar su da suke zargin wasu jami'an tsaro sun yi kan zargin kalaman ɓatanci ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda suka bayyana cewa wannan bidiyo ba haka yake ba, wasu ɓata gari ne kawai suka yi amfani da wani sashi na cikin bidiyon. Kamar yadda Nasir Usman Abubakar da aka fi sani da CP on Top da ya jagoranci zanga-zangar lumanar ya shaida manema labarai.
A ni sunana Nasir Usman Abubakar, wanda aka fi sani da CP on Top. Babban dalilin gabatar da wannan zanga-zangan shine akan kama dan uwanmu da aka Sultan JGN na garin Jogana a ranar Laraba ta gabata, wanda hukumar DSS ta kama shi a cikin garin jihar Kano, wanda yanzu haka yana cikin garin Abuja. Akwai lauyoyi akan wannan maganar manya-manya daga cikin garin Abuja, wanda yanzu haka ma suna nan suna tattaunawa akan matsalan shi, tunda bidiyo ne wanda yayi akan shugaban kasa Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila kenan. Sai wasu daga cikin mutane waɗanda suke editors ne, ko kuma in ce irin kamar bloggers, suka ɗauki bidiyon sa suka yanka suka sa AI na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a matsayin kamar akan su yake magana, alhalin kuma ba akan su yake magana ba, yana magana ne akan Benjamin Netanyahu.
To gashi kuna gudanar da wannan zanga-zanga a kan titin gidan gwamnatin Kano, ina dalilin ku na gudanar da zanga-zanga a wannan guri?
Babban dalilin mu na zuwa nan gurin domin gabatar da wannan zanga-zanga shine saboda muna roƙon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya shiga cikin wannan lamari domin ya sa baki ɓangaren wannan abu da ya faru dan uwan Sultan JGN, saboda abin da ake zargin sa akai wancan bidiyo ne, kuma ga na asalin da yayi, tunda ba akan shugaban ƙasar Najeriya yayi Bola Ahmed Tinubu ba, ga na asalin da yayi ya bayyana. Muke so ya sa baki ya taimaka mana saboda Sultan ya samu adalci.
Kun samu kaiwa ga cikin gidan gwamnatin a yau?
Mun samu kaiwa ga cikin gidan gwamnati, amma ba su ba mu damar shiga mu aikata zanga-zanga a can ba. Sun ba mu dama dai mu hau wani guri da zai nuna mana muna yin zanga-zanga, amma dai ba kusa da gidan gwamnati ba.
Kun mika wata takarda a rubuce na wannan koken naku ga gwamnatin Kano?
Wannan koke kai tsaye gwamnati ta riga ta san da shi a cikin garin jihar Kano, a tunda manyan-manyan mutane na cikin garin jihar Kano suna cikin wannan magana yanzu haka.
To me fatan ku a ƙarshe dalilin wannan zanga-zanga?
A ƙarshe muna fatan manya-manyan hukumomi da ke cikin garin jihar Kano da makasa baki ɗaya da kuma babban gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da su kasance sun tsaya tsayin daka akan wannan bawan Allah mai suna Sultan, bisa wannan laifi da ake tuhumarsa da yayi, wanda kuma ba shine aikata ba, gashi nan kowa ya ga hujjoji.
Su ma wasu daga cikin 'yan zanga-zangar lumanar sun yi ƙarin haske.
Sunana Aliyu Ali, wanda aka fi sani da Haida a kafafen sada zumunta kamar TikTok da Facebook.
To menene makasudin gudanar da wannan zanga-zanga a yau?
Makasudin gudanar da wannan zanga-zanga, akwai dan uwanmu da aka kama wanda ake kira da Sultan JGN, bisa kamun da aka masa ba bisa ka'ida ba. Menene ba bisa ka'ida ba? Ana tuhumarsa da laifin da ba shi ya aikata ba. Kuma idan ka duba babban shafinsa da wanda yake gudanar da bayanansa, zaka ga asalin bidiyon wani shugaban kasa ne na Netanyahu wanda ya wallafa, sai aka yanke wannan shugaban kasa aka sa so wannan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a jiki. To wannan shine abin da muke kira wa gwamnati. Asalin shafin nasa yana nan inda yake ɗora bidiyon, sannan ya kamata a ce an bibiya a tabbatar da cewa shi ne ya ɗora wannan bidiyon ko ba shi ba ne. Wanda muna ganin hakan ba adalci ba ne ba. Najeriya dai uwa ce a wajenmu, ita ce ya kamata a ce ta tsaya wani domin kwata masa yanci, ba riƙe wani a tauye masa haƙƙi ba. Muna kira wa gwamnati da shiga cikin wannan lamari a sama da ɗan uwan mu adalci.
Usman Wizi.
Dalilin da yasa saboda an kama dan uwanmu ne sakamakon bidiyo da yayi ya dora akan shugaban ƙasar waje can Netanyahu, wani ya cire ya ɗora shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
To me fatan ku ga gwamnati?
Fatan mu kawai a yi bincike a tabbatar da gaskiya, a yi adalci, saboda kowa ya san ba shi wannan bidiyon ba, ɗauka aka yi aka ɗora.
Sunana Isa Ali Sufi, wanda aka fi sani da Yaron Kano. Muna wannan zanga-zanga ne saboda kama ɗan uwa abokin aikinmu da aka yi a bisa wani laifi da ake zargin shi wanda ba shi ya aikata ba.
To me fatan ku ga gwamnati?
Fatan mu da gwamnati shine ta taimaka ta shiga cikin wannan al'amari a sako shi.
Kazalika matasan sun bayyana shirinsu na sake gudanar da wata zanga-zangar lumana domin mika takardar kokensu cikin maslaha da zaman lafiya ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a gobe Laraba domin bincika lamarin tare da samar da adalci ga 'yan jihar sa, kamar da suke fatan gwamnan zai dubi koken nasu.
Mun fito ne domin mu ga mun kwato abokinmu, abokin aikin mu 'yanci, wato Sultan GGN.
Idan ka je ka duba shafin Sultan, ba a nan yayi posting ba. Muna roƙon gwamnatin jihar Kano da ta taimaka ta shiga cikin wannan lamarin akan sharri da aka yi wa Sultan. Wani faifan bidiyo da aka yada ake cewa ya sa hoton shugaban ƙasa, wato yana cewa bai da lafiya, wanda wannan bidiyo ba haka bane, wasu ne suka hada domin su cutar da shi, wanda kuma muna roƙon hukumar DSS ta taimaka ta bincike akan wannan bidiyon da ta kama shi ba gaira ba dalili. Idan ka je ka duba shafin Sultan, ba a nan yayi posting ba.
Mun fito ne domin mu ga mun kwato abokinmu, abokin aikin mu 'yanci, wato Sultan GGN, akan zarginsa da ake na wallafa wani bidiyo akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ba akan shi wannan bidiyon ba, yayi wannan bidiyon ne akan shugaba Netanyahu, inda aka samu wasu azzalumai suka ɗauko bidiyon nashi suka yanke daidai gabar da ya kamata su yanke, sai suka ɗauko hoton Bola Ahmed Tinubu suka ɗora, wanda kowa ya riga ya sani wannan bidiyon ba nashi bane ba, an yi amfani da AI ne inda aka cutar da shi Sultan GGN. Duk wasu hujjoji da duk wasu proof mun riga mun kawo su, kowa ya riga ya tabbatar da wannan abin AI.
Abin da muke so a game da wannan lamarin na shi ne kawai a tabbatar da bincike, a bincike na tsanaki, a tabbatar da gaskiya da gaskiya. Muna so a yi adalci kamar yadda aka kama shi da laifi wacce ake zargin sa da laifi wanda laifin ba shi ne ba. Muna so a yi bincike na gaskiya da gaskiya saboda a tabbatar da adalci.
Babban dalilin da ya sa muka taru a nan gurin shine muna neman wa ɗan uwanmu, abokin aikinmu Sultan Jogana yanci da kuma adalci a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya bisa kamun da aka masa a cikin garin jihar Kano ranar Laraba. Da ya yi bidiyo ne akan shugaban ƙasar Isra'ila a Benjamin Netanyahu, wanda kuma wasu daga cikin editors wanda ba sa ƙaunar Allah, ba sa tsoron haɗuwarsu da Allah, suka yanke maganar Sultan suka sa hoton shugaban ƙasar Najeriya wanda ya yi bidiyo ya haɗa, wanda yanzu haka wannan hoton ne dalilin da ya sa aka kama shi aka cikin garin Abuja. A muna tabbatar da cewa hukumar DSS ne suka kama shi, kuma sannan su muke nema da su taimaka, su taimaka, su taimaka, su duba Allah, su duba Annabi, su duba asalin abin da ya faru a wannan issue.
Gaskiya muna son a sake mana dan uwanmu Sultan saboda ya dawo cikin ahalinsa, sakamakon an kama shi ba tare da wani kyakkyawan hujja ko kuma da wani Amurka ba. Ya kamata ma a ce ma lalle lalle ma gwamnatin Najeriya ta gane wannan abin kirkirarren bidiyo ne, ba shi ya daura a page ɗinsa ba, saboda AI ne aka daura a saman bidiyon sa. Fatan da nake shine kawai su sake shi ya koma cikin ahalinsa, cikin yan uwansa.
Muna kira wa gwamnatin jihar Kano da ta shiga cikin wannan lamarin, inda iya koken da za mu kai mun yi iya mai yiwuwa, ya kamata shi ma gwamna ya fito ya taimaka mana a cikin wannan tafiya, dan duk inda aka ce kes kake da shugaban kasa to ba ƙaramin abu bane, inda kamar yadda gidan wani jaridu suka bayyana cewa wannan matashin shi ne ya posting wannan bidiyon a shafin. Idan suka duba ainihin shafin nasu za su ga cewa ba shi ne wanda ya posta wannan bidiyon ba.
Justice for Sultan! Justice for Sultan! Justice for Sultan!
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa a fusace matasan TikTok sun fito sun yi zanga-zanga kan Sultan JGN bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta a yau da safe. Su ne fa wanda muka hango wa'annan manya-manyan 'yan social media nan, musamman ma 'yan TikTok, wato CP on Top da kuma Young Alhaji da dai sauransu, inda fa a yau ne suka gudanar da zanga-zanga domin a sako musu Sultan JGN, inda ba ko ina dai suka gudanar da zanga-zanga ba sai a jihar Kano. A jihar Kano ma a daidai Government House da ke jihar Kano, inda dai suka je suka gudanar da zanga-zanga, inda a cikin dai zanga-zangar suke ta ikirarin cewar dan Allah fa a sakar musu Sultan JGN, domin kuwa fa ana buƙatar sa a Najeriya. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.